أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare tashar al'umma. Gajimare Asrarai TV, wannan tasha mai albarka ta saba kawo muku wato manya-manyan laƙunƙuna da kuma wato sarka mujarrabai domin wato biyan buƙatun 'yan uwa a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa ga masu sauraron mu na ko'ina Najeriya da kuma ragowar ƙasashe baki ɗaya. To muna ƙara miƙo jinjina da gaisuwa da wato ban girma baki ɗaya. To alhamdulillah, wannan cibiya ta samar da magunguna wato Darul Fasahati wal Hikima ta saba wato kawo muku wato lagunguna da kuma wato mahaɗai ingantattu domin samun biyan buƙata. Wanda ke neman wannan cibiya mai albarka, muna nan a Kano, Najeriya. Kuma wanda yake buƙatar aiki ko makamancin haka ko neman wani taimako ko bincike akan abin da ya shafi aure ko soyayya ko abin da ya shafi wato rashin lafiya, to ya iya lalubar mu ko a WhatsApp number namu domin samun ƙarin bayani. Yauwa, muna yin bincike na aure da abin da ya shafi wato zamantakewa domin samun inganci na wato yadda abubuwa suke wakana. Da haka muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Dan uwa, in kai farko ne cikin wannan channel taku mai albarka, sai a daure a yi mana subscribing, a yi mana wato like cikin bidiyoyinmu domin samun wato ƙarin gwiwa wurin kawo muku wasu manya-manyan asraran baki ɗaya. Ina wanda yake son zai yi mallaka, kyakkyawar mallaka, zazzafan mallaka ga matarsa ko kuma ga mijinki, to da haka ga ko kuma wanda yake so ya sasanta wasu tsakanin masoya domin ya samu lada ko makamancin dai haka. To da haka ga sirri mai albarka kuma sirri mai girma. Da haka sai ya sami takarda wato mara zane. In ya samu, wato zai rubuta wannan hatimin. In ya rubuta wannan hatimin akan takardar, yauwa, sai mutum ya sa sunansa, yauwa, shi mai nema a sama, sunan kuma wanda ake nema a ƙasa. Yauwa, to idan mutum ya sa sunansa a sama, ya sa cikin sunan wanda ake nema a ƙasa, sai ya naɗe layar, sai ya samu wato ƙwan kaza, sai ya ɓula shi, sai ya zura layar a ciki. In ya zura layar a ciki, sai ya zo ya samu kan ƙasa, sai ya tona, sai ya binne shi wannan ƙwan. Sai ya je ya ɗauro alwala, sai ya zo ya zauna ya yi wuridin wato Suratul Ikhlasi. Ma'ana wannan sura mai girma, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu alazim. To haka zai biya ta har guda 1012. Yauwa, lokacin da yake biya ita, lokacin da ya zauna yake karatun wannan sura mai albarka, wato zai yi alwala daman kamar yacce muka faɗa, zai shafa turaren wato Sabahur Rauhaniya, zai shafa shi a jikinsa, sai ya fara yin lazumin. To in ya kammala, zai shafa turaren a jikinsa da kuma wato carbinsa da daddumarsa. Yauwa, to in ya kammala, sai sadakar wato abinci ko kuma gumba. Wanda ya san gumba ko ƙasashen da suka san gumba, to ko kuma abinci, ma'ana normal abinci. Yauwa, to haka mutum zai yi, shikenan. To insha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala, su wannan hadiman wato wannan sura, rauhanan wannan sura, za su wato tafi domin cika wannan aiki na wato kai ma soyayyar da kake nema ga zuciyar wacce kake nema, ko kuma wato sasanta wanda kake so zuwa ga wanda kake so. To insha Allahu za ka ga sun samu zaman lafiya kuma sun nutsu, sun an samu abin da ake da buƙata. Wannan aiki shine yadda ake yin sa. Da haka wanda yake da buƙatar wannan mahaɗi, Ya iya lalubar mu, ko kuma wanda yake buƙatar ma aikin baki ɗaya, ya iya lalubar mu domin samun biyan buƙata baki ɗaya. Da haka muna godiya, muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Ubangiji ya haɗa kan musulman duniya duk da suke baki ɗaya, ya ba wa musulmai zaman lafiya baki ɗaya. To masha Allah, muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ma'abocin wannan tasha ta mai albarka, wato Dr. Nafi Abubakar, Najeriya, Kano.